Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na sami abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi,
ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garɗi garɗi, rizoli in kana shan rizoli kafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha zana ba wa 'yan uwana, rizoli in na hango ta zana kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, rizoli rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, rizoli idan ka fara shi ba bari ganina. Akwai rizoli kafe, akwai rizoli madara, rizoli gatiri in wani kamfani da girma. Pure black coffee ne za ku sha da daɗi. Rizoli na da NAFDAC number, yana da ƙarko. Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi.
Darasi, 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 darasi.
Na ji duk abin da ya faru da ke kuma bai kyauta miki ba. Yanzu me yake so a miki?
Daddy, dama abin da yake tafe da ni shine na zo ne ya bani wurin zama, sannan ya lura da ni da abin da yake cikina. In ya so, idan na haifa masa ɗansa ko ‘yarsa, ni kuma zan bashi kawai na kama kaina na tafiya na. Ina ganin kamar haka zai fi.
Wannan ba matsala ba ne. Za a baki wajen zama. Za a lura da ciki da ke da duk abin da yake so za a yi har ki aihu. In so samu nema, ki tsaya ki rene shi.
Na gode sosai, Daddy.
Alhaji, ina so mu magana da kai.
Kin ga ta, ki jira mu a waje, za mu ɗan tattauna ne, zan zo in same ki.
To Daddy, na gode sosai.
Ina jin ki.
Ni fa gaskiya Alhaji, gani ne tun kafin aje ko ina ka fara yadda da maganan yarinyar nan. Ni fa hankali na bai kwanta da ita ba. Gaskiya a yi bincike dai tukunna kafin a ɗau duk wata mataki da za a ɗauka. Kaga shi fa yaron nan ya ce bai san ma da cikin ba.
Bincike na me za a yi? A gaban ki na tambayi Shehu, ya ce ya santa. Gaban ki ta ce sun taɓa magana a baya kuma ta sanar mishi. Akwai binciken da ya wuce wannan ne? Ko so kike mu ce ba mu yadda ba ta tara mana mutane a gari?
A'a, ba haka nake nufi ba. Yanzu menene abin yi, Alhaji?
A yanzu shiryawa za ki zuwa kasuwa sayan kayan jariri. Ko ba komai mun kusa samun jika.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu Alhaji, ita yarinyar ya za kai da ita?
A zan sa a bata wajen zama, mu ci gaba da lura da ita da abin da yake cikinta. Da tunani nake yi ma a ajiye ta a gidan nan don ta samu kula sosai.
A'a Alhaji, ba za a yi haka ba. Dan Allah, mu nutsi mu yi abu a hankali. Alhaji, yanzu idan aka ajiye ta a cikin gidan nan, duk wanda ya zo fa ya san halin da muke ciki. Gaskiya ne ba zan iya jura abin kunya ba.
Ai ko da an nema mata wani wajen, dole sai ana kula da ita, ana duba ta akai akai. Yanzu bari in je in same ta in sa a kai ta ta huta.
Alhaji, da gaske kake yi? Kai. Allah na gode maka. Allah ka sa abin nan kar ya tabbata na Shehu ne.
He's not picking.
Me ya faru?
Actually ban sani ba. Tun jiya suka min alkawali za su ban kuɗin nan. Amma gashi nan shiru yanzu.
Ko za ka shirya ne ka je government house?
A'a, ba mai girma gwamna ya kamata in gani ba. Bala ne ya kamata in je same shi. I need to go and see him saboda mu san mene ke faruwa.
Okay.
Suhailat, me yasa zaki min haka? Eh? Duk yadda aka yi kin yi haka ne saboda ki tozarta ni.
Ka dai tozarta kanka, ka sani ina fasan ka. Ka manta lokacin da kake ɗauka na kake yawon alfashaka da ni? Da na ɗauko cikin na zo na kawo maka, na ce ina ciki, me kai? Ce min kai ka in sake maka wannan maganan, ka ɗibi kuɗi ka watsa min. Ka ce min saboda ba kai kaɗai nake bi ba, ina bin maza da yawa. Don haka nan kada in sake maganan ciki. Kuma shine ni ma na adana maka shi saboda in tabbatar maka da shi.
Har yanzu ina da alamar tambaya akan wannan cikin. Ni ina tunanin wannan cikin ma ba nawa bane.
Oho dai, wannan kuma sai ka jira idan na haife shi sai ka tabbatar.
Dan Allah Suhailat, kina ji na? Dan Allah, dan Annabi. Kada ki tozarta ni. Yanzu ina da daraja da kima da mutunci a idon mutane. Dan Allah kar ki tona min asiri.
Kar ka manta, ni ma fa mace ce mai daraja da kima. Kuma ina da iyaye, ina da 'yan uwa. Sanda zaka lalata musu ni baka yi wannan tunanin ba, sai yanzu ne zaka ce min kana da wata daraja da kima, ni kenan ban da shi kenan.
Na samo miki wajen da zaki zauna. Iya kusa da gidan nan. Gidana ne. Babu wani matsala. Sannan zan ɗauki kuɗi in baki ki riƙe a hannunki saboda ko za ki ga wani abu kina so. Kai kuma za ka rinƙa zuwa lokaci kana duba ta saboda halin rayuwa da tare da abin da ke ɗauke da a cikinta.
Kana ji?
Insha Allah.
Mu je in sa Morris ya kai ki gidan.
Kabiru, zaman nan fa da kake kai kaɗai ya fara yawa. Irin wannan zaman shine ke sa mutum ya ta tunani, kai tunani mai kyau, kai mara kyau. Kuma yawan tunani yana haifar da cututtuka kala-kala.
Umma, to ina zan je? Ba ni da kowa. Dama Marwan ne, kuma kwana biyu shi ma ban ji shi ba. Ni ba ni da inda zan iya zuwa wallahi.
Kabiru, ka fita, kai sababbin abokanai, ka dinga shiga cikinsu kana fira, ko za su dinga ɗauke maka kewa. In kuma kana gida, ka dinga fitowa falo mu dinga ɗan fira.
To Umma.
Ina jiran ka a falo, ka fito ka ci abinci.
To.
Yawa sannu.
Yawwa. To kina ji? A nan Alhaji ya ce a kawo ki. A nan za ki zauna. Kuma duk abin da kike buƙata ya ce ki waya ko kuma ki je gida, duka ɗaya ne.
To, na gode sosai.
To ni bari ban koma bakin aiki. Ko da yake dama ina so in tambaye ki. Na ce wayya kuke ne da su Alhajin, saboda ni ban san komai ba fa, cewa yayi kawai in zo in kawo ki nan in ajiye ki. Da yar uwa ce ke ko kuma?
To kai meye tunaninka?
A to ai tun a mota nake ta tunani ban samu amsan tunanina ba. Saboda na san da dangi ce ke yadda gidan Alhaji yake wadace, da can zai ajiye ki ba sai mun taho nan ba.
A'a, ni ba 'yar uwarsa ba ce, budurwar ɗansa ce, Shehu.
Wai Malam Shehu?
Malam? Yaushe Shehun ya zama malam kuma?
To, ina kadda zargi na kadda cikin nan nashi ne.
Faɗi ka ƙara faɗa. Saura kuma ka je ka ɗorar a gaba.
In kai ina? Wannan ai magana ce ta abin nan, ta sirri. A sai Shehu namu ne. Ɗan hannunmu ne Shehu, shi ma akwai entertainment. Striker ne. Ige Shehu. To ni bari. Kai, duk da ba haɗe kai aka yi ba, muka abin nan.
Nasara ta samu. Ai wallahi sai na koya masa hankali. Kai! Duniya sabuwa. Shehu. Shehu, Shehu ko? Wai Shehu hutu. Shehu wahala dai yanzu zaka shiga. Ta!
Salamu alaikum. Barkanmu dai. Ai na ce bari dan taya ku hira.
Aminu, ni fa gaskiya tashi zan yi gurin ne kawai mu tafi abu.
Malam, Allah ka tashi ma gurin kasuwanci na, ina kasuwanci ne.
Ka ji wannan banzan wai ya zo zai taya mu hira.
Rabu da shi mana. A haka ne kan an kare ga sun shigo cikin mutane sun zauna sun ba da kai a gidan yankan kai. Kai Aminu, ni ban gaya maka gaskiya.
Ina jin ka.
Gan wannan mutumin da na yi a unguwan nan cikin rawa yake, wallahi ba nan zan yi yanzu ma kuwa.
To yanzu za mu sa ta kenan?
A tashi mu tafi.
Kai. Yusra. Allah miki albarka.
Amin umma.
Duk ɗin da ya same ki a matsayin mata, a gaskiya ya jefa ya cafke, ya kuma yi sa'a. Shi yasa a kullum muke ƙara godewa Allah da ya bani ki a matsayin surika.
Ai ni ma umma kullum a cikin godewa Allah nake, saboda kin ɗauke ni tamkar ya ba sarka ba.
Sarki. Yasa shawarar zan ba 'yan baya, wallahi duk ɗa namijin da zai aure ya nemi 'yar asali mai tarbiyya, 'yar gidan mutunci. Bayan saɓanin haka to wallahi akwai matsala. Allah ya saka da alkhairi baki masu miki. Allah ya albarka.
Wa alaikum assalam. Sanda dawo.
Wallahi na kwaso gajiya da yunwa.
Zauna.
Dama dawo.
Anti Sura, tuwo fa. Gaskiya ni wallahi ba zan ci tuwo ba. Haba kuma da kuke ce Allah ya yaye muku.
Haba Ummu Salma, me da tuwon to?
Haba Anti Sura, tuwo fa da tsakar ranan nan, tuwon mamiyan kuka, ni wallahi ba zan ci ba.
Haba Ummu Salma, banda abinki a wannan rayuwar, duk abin da ya samu ba da shi ake amfani ba.
Ni dai ba zan ci ba.
Ummu Salma kenan, kina bani mamaki. A matsayin ki na 'yar talakoki, ke ba 'yar kowa ba. Ki duba ki ga Yusra. Kamkarin nan ba da bai san ma'aifinta ba. Amma Allah ka ta aure gidan nan ta fawwala. Duk abin da aka samu aka kawo ci take yi, wata ran ma babu. Amma ki riƙa fankama wannan yarinya, kina fizge fizge, kina cewa tuwo kaza kaza. Ke ba kowa ba. Ke ba 'yar wasu ba. Amma ki ɗauki duniya da faɗi. Gidan wani fa za ki je, Ummu Salma.
A'a fa mama, ita ma Anti Yusuran ta ga za ta iya ne shi yasa, amma ni wallahi tallahi bazan ɗauka ba aje ita bani tuwo ba. Duk wanda ya san bashi da kuɗi ni kai ya zo ma neman aure na.
Amma Ummu Salma, banda abinki, yanzu ma mazan wahala suke yi fa. Duk wanda ka samu shi zaka kama, kuma duk abin da ya kawo haka zaka yi haƙuri da shi ka karɓa.
A'a Anti Yusura, gaskiya a'a, ni dai bazan ci tuwo ba.
Ta bar wannan magana, ya ku kwana da yunwa yau. Yake sha ruwa ki kwanta. Mu ma ci mu ƙara.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, min al-jinnati wan nas. Okay.
Hello? Eh, ina makaranta. In na tashi zan kirawo. To shikenan, nagode.
Malam, barka dai.
Yauwa, barka dai.
Dan Allah Shehu nake nema, na je gida an ce baya nan, amma sai aka mun kwatance yana nan makarantar.
Shehu. Shehu na Alhaji Maliya?
Eh, shi.
Okay. Bari in kira miki shi. Yawwa.
Sai mu ƙara maka qul a'udhu bi qul huwallahu ahad, sai ka kawo mana qul huwallahu.
Allah gafarta malam. Dan Allah ina neman izini, na yi bako a waje, ina so in je in gan shi.
Bismillah, bismillah.
Godiya nake.
Bismillah.
Na gode. Na gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ke, me kuma haka? Eh, me ya kawo ki nan?
Kamar ya me ya kawo ni? Wajen ka na zo.
Wajena kuma?
Kwarai.
A makarantar? Me ya faru to?
Ban gane me ya faru ba, ya kake tambaya na me ya faru? Ya za a je a ajiye mu a cikin gida, ina neman ka ban ganka ba kwata-kwata. An ajiye mu, tun da aka ajiye mu baka zo ka ganni ba, ballantana maka ga ɗanka. Shine zaka tambaye ni me ya faru?
Ni na ajiye ku ko kuma Abba ne ya ajiye ku?
Kamayya, cikin na Abba ne ko naka?
Ke Suhailat, kin fa fara kai ni bango. Na rantse da girman Allah, idan ba ki shiga hankalinki ba zan sassaba miki.
Kambu, to duka na zaka yi kome? Ya zaka je ka ajiye ni ka mun ciki kuma baka kula da ni, ka ce kuma ba zan yi magana ba?
Ki shiru mana, ki shiru kar mutane su ji mu. Me yasa ki haka ne?
Ba zan yi ba, kai ne dai zaka yi shiru.
Na ji, ni ne zan yi shiru. Kina ji na? Kin san abin da zai faru? Yanzu ku je gida, ki je gida, zan zo in same ku. Ki haƙuri.
Kuma yanzu yanzun nan zaka zo.
Yanzun nan ma, yanzu yi haƙuri. Yi haƙuri.
Yanzu fa na ce maka idan fa baka zo ba, wallahi yanzu zan dawo.
Yanzu zaki gani insha Allah, yi haƙuri.
Ka ji ko baka ji ba, ɗan renin hankali kawai.
Naji, ba komai.
Wani sumumi da kai, wai kai ustazu, ustazin ƙarya.
Kai. Na ga ta kaina ne Shehu. Kai.
Sannun kasa. Na wuni?
Lafiya.
Sannu.
Yawa, barkanka dai.
Yawa.
Lafiya?
Wallahi na ga ina ta kira ne, sai na ga baka picking, kuma na ce to yanzu ma ina wucewa ne. Na tuna nan yana ɗaya ga wuraren da kana ɗan zanna ka huta, na ce to bari in zo ko Allah zai sa same ka, sai gashi Allah ya sa na zo na same ka.
Wato John, a cikin mutane irin ku suna ban mamaki. Ka kira, ka kira, ka ga ban ɗaga ba. Ya kamata ka fahimci akwai abin da yasa ban ɗaga ba. Kuma nan gurin da nake zuwa nake huta ba ƙarya kai ba, in ka ga na zo nan na zauna, akwai wasu abubuwa da suke damuna ne nake so in saukar da su, ba na son wani ya damun.
Eh to daman batun alkawarin da kuka mun ne, na gan lokaci yayi kuma na ji shiru, ni da iyalai na ma har wani passport muna jira.
Da Allah John, da Allah, da Allah. Da Allah John, dakata da Allah. Aiki ka mana kuma mun biya ka. Maganan kuma kun yi passport da iyalanka ba dole ba ne. Akwai abubuwan da suke gabanmu wanda suka fi wannan passport ɗin da iyalan naka gabaki ɗaya.
Haba mana sa, da Allah kar ka mun haka mana.
Ba ka so mu yi maka haka kai wa ɗan uwanka Mustapha ɗalibi? A siyasance ya kamata ka fahimci cewa fa aiki ka mana kuma muka biya ka, ba mu zalunce ka ba kuma mun biya ka haƙƙinka. His Excellency Audu Mayi ba zai yarda da tafiya da mutane irin ku maciyin amana ba. Ka ci amanar ɗan uwanka, ta yaya mu za mu yarda kai nan gaba ba za ka ci amanar mu ba? Da Allah ka daina ma wannan maganar da Allah. Za ka iya tashi ka tafi saboda a halin yanzu ina jiran wata waya ne muhimmiya.
Gaskiya ina tare da Excellency fa, wallahi har mutuwa na ba zan taɓa cin amana.
Kaga dan Allah dakata John. A yanzu haka fa akwai waya muhimmiya da nake jira za a kira ni. Kar ka zo ka lalata min tunanina, za ka iya tashi ka tafi da Allah.
To dama
Ka tashi ka tafi. Ba za ka tafi ba ne? Kai, zan sa security yanzu su kama ka fa.
Excellency, bayan dogon tattaunawa da muka yi da Mr. John Barau, na yi nasarar kawo shi don iji daga bakinka.
John Barau, zuwanka ya yi kyau. Wannan ya nuna mana cewa kana da sauran rabo a duniya.
Tun da ɗan uwanka muna tare da shi ya dawo, muna tare da shi ana kuma damawa da shi. To don haka kai ma idan ka dawo za ka taimaki kanka kuma ka taimake mu.
To, abin da ya sa na nemo ka ba wani abu ne illa na farko dai ina so wannan maganar shari'a ka tattara ta ka aje ta gefe guda. Dalili shine idan ma an ce za a yi wannan shari'a, kai ka san cewa ni zan yi nasara ba kai ba. Mu kuma za mu yi maka kyakkyawar sallama. Ka gani? Wannan shine dalili.
Mr. John, tunda Allah ya sa ka gane gaskiya, ka yadda za ka yi tafiyar His Excellency. To akwai alkawarori da dama da ya ce mu gaya maka wanda ya ce zai yi maka su. Na farko, akwai commissioners da za a rantsar, to kana ɗaya daga ciki. Sannan kuma idan ya ƙara shi mulkinsa, ma'ana kujerarsa kenan, to kai za a tsaye ɗan takarar gwamnan jihar nan. Sannan kuma ka burge ni da ka rabu da wancan, tunda shi yana ganin kamar wuyansa ya yi ƙarfi zai iya faɗa da His Excellency. To ya yi kyau da ka fita harkarsa ka rabu da shi. Sannan kuma ya ce mu gaya maka akwai kuɗi da zai baka na mota ne wannan, ba wai an sallame ka ba ne, naira na gugan naira, naira miliyan 50.
To ya kai John, za ka amince ko kuwa?
Na amince, Excellency sir. Sannan kuma I have some information that will help us. Akwai wani ɗan sanda a nan, SP Sadiku.
Akwai shi.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya.
Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Suhailat, ki rinka kula da kanki, kar ki rinka aiki mai wahala. Duk da dai na san ba komai kike yi ba. Kin san ita mace mai ciki tsautsayi gare ta.
Kin ga, na rantse da girman Allah, idan kika sake zuwa waje ni ma na wallahi duk abin da na muke kika siya. Eh, wannan wani irin renin hankali ne, wannan wani irin renin wayo ne. Eh.
Shehu, lafiya? Me yake faruwa?
Mu ki duba yarinyar nan, har makaranta za ta aika wai aje a kira wani, eh, wai na aje ta bana zuwa in duba ta. Wannan wani irin renin wayo ne.
Kana zuwan ne? Tambayan ka nake, kana zuwa ne?
Mu to me zan je in mata? Eh, ba daɗi bane ya aje ta, duk abin da take buƙata kuma ai ana mata ai. Ta ce tana bukatan wajen zama, an bata. Ta ce tana bukatan kulawa, duk ana mata. Me ba a mata? Me take nema yarinyar nan da ni ne, momi? Idan ma wani abu take buƙata ta kira a waya mana. Me kuma take nema a wajena?
Haka kace?
Eh din.
Lokacin da kake yawon aika aikanka, duk inda za ni tare miki rayuwa ni da kai, sai yanzu ne zaka bani ni in sha wahala ni ɗaya? To wallahi baka isa ba, gashi babu wanda zan kalla in ji daɗi. Ba zai yiwu ba.
Momi, kina jin ta ko?
Ya isa, ya isa dan Allah. Ku banni haka. Kaga Shehu, ka saurare ni. Ka daina tada jijiyoyin wuya a kanta. Aikin gama ai ya riga ya gama. Abin da zai afku ya riga ya afku. Kana zuwan ne? Zaka ce wai mahaifinka ya ajiye ta? Kai ka ajiye ta, zaman ka take yi. Dalilin ka ta zo gidan nan. Kuma ya zama maka dole da ka rinka zuwa kana duba ta akai-akai. Har lokacin da Allah zai sauke ta lafiya. Ai kai ka ajiye ta ba mahaifinka ba. Ko da ya ce a bata gurin zama, ai dalilin ka aka bata.
Yawwa momi, na gode.
Ke kuma da kika zo neman shi, ai ce miki nayi bayana. Bai kamata ki bi shi har inda yake karatu ki je ki same shi ba. Ya kamata ki jira ne har ya dawo. Ko ma me sai ki gaya mishi. Amma kwa je titi kuna zubar min da abun kunya? Ko ba ku ɗauki wannan abun abun kunya ba ne? Har kuke ɗaga murya wa jama'a?
To momi, amma shi ma ki ja masa kunne.
Insha Allahu ba zai sake ba, zai kiyaye. Shehu, abin da nake so da kai, ka tashi ka raka ta gida. Kuma sannan ka rinka zuwa duba ta a kowane lokaci. Ka san mace mai tsohon ciki, tsautsayi ne a batta ita kadai.
Ya kamata a ce yanzu da wanda yake tare da ita. Kwanakin aihuwanta fa kawai take jira. Ka dai ji abin da na faɗa maka ko?
Ka dai ji abin da Momi ta faɗa ko?
In fasa miki baki ba.
Kai! Ya isa. Wannan wani irin abu ne? A gabana ma ba za ku bari ba? Wuce ka raka ta. Tashi ku je su Hailat. Ba komai, Allah ya jagora.
Wallahi fim ɗin nan, fim ɗin yayi kyau.
Kuma ka ga falalan nan sun fi ɗan daɗin kallo.
Eh wallahi yayi kamar irin na da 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 haka fim ɗin.
Kamar fa ana sallama a waje.
Eh haka ne, ni ma na ji kamar sallama ake. Bari in duba an ga su waye. Sannunku.
Malam, ba wani sannu. Wani ina ja ma kunne, kar ka sake raba ma ƙannenmu cingom.
Ka mai da hankalinka don wallahi duk abin da ya faru da kai.
Bayan Allah lafiya?
Lafiya ce ta kawo mu. Mun ga mayan ɗanki ya zo yana raba wa ƙannenmu cingom a unguwa, mu 'yan saman layin nan ne, don haka ki jawa yaron ki kunne, duk abin da ya faru da shi shi ya siya.
Riƙe tsiyarka, mu ma mayin kanmu ne, ka kiyaye don koma me zai iya faruwa da kai. Wallahi ka kiyaye, idan kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri, don 'ya'yanmu da ƙannenmu sun fi ƙarfin maitanka. Mu tafi.
Ya haƙuri.
Ba komai umma.
Mr. John.
Ya ne? Ya ayyuka?
Ya na ganka haka?
Wallahi to, ka san abin da ke faruwa batun baka ji labari ba, sai sa na ce bari in zo same ka.
To ai Mr. John, kai kuskure. Domin tun ranar farko ni da Audu ma ya neme ni, ban ci amanar ɗalibi ba. Amma kai tun ranar farko ka fara ba da sirrin abokin rayuwarka. Kuma har ka yarda suka baka ƙwaya ka je ka saka mishi a gida. Kana ganin yin haka zai sa su soka ne?
Ɗan kai daɗe, su ne suka ce idan na yi za su san mene za su mun mai ɗan gwaɓi.
Kafin kai sun neme ni in je in saka wannan ƙwaya a gidan ɗalibi. Amma na nuna musu ba zan iya ba. Hakan ya sa ka ga Audu ma yake tare da ni har zuwa yau. John, shi Audu Maye, ka sani yana da wani abu guda ɗaya. Zai san duk yadda zai yi ya janyo maƙiyin shi kusa da shi, amma da zaran ka nuna za ka iya cin amanar abokinka, to shi fa ba zai yarda da kai ba daga nan. Saboda ya san gobe in ka samu wani abu na cin amanar shi za ka iya yi. Don haka ba zai kuma yarda da kai ba.
Oh my God. To, yanzu mene zan yi?
Ka yi haƙuri Mr. John. Audu Mai sun riga sun gama da kai. Ba za su sake yin wani abu da zai amfanar da kai ba. Don haka Sai a gyara nan gaba.
Kabiru, kafa wannan abin ya dame kai ta da maka hankali. Gabaki ɗaya ka shiga damuwa, Kabiru. Ka san fa kowa da irin ƙaddaran da Allah yake ɗora masa a rayuwa. To ka ɗauki wannan a matsayin ƙaddaranka. Kuma kai namiji ne, ka kamanta an san namiji da juriya da haƙuri. To ka yi haƙuri, ka mai da komai ba komai ba, ka cire damuwa a cikin ranka. Ka ji ko?
Insha Allah, Umma.
To ka tashi mu shiga ciki. Kar ka zauna a nan kai kaɗai shiru. Ba sai ka sa damuwa a ranka ka zo ka zauna?
Hajiya.
Na'am.
Eh, kuna nan lafiya? Sannu. Ya kuke?
Alhamdulillah.
Sannun mu. Yawwa.
Ka ɗan ji ni shiru ko? Dan Allah ka ɗan yi haƙuri. Insha Allah cikin satin nan zaka ga sako.
Eh, ba abin da ya kawo ni ba ma kenan yanzu. Wato ƙorafe-ƙorafe ne yayi yawa daga kwamitin unguwa. Har ma ya kai yanzu samari suna ikirarin cewa za su ƙona min gida. Don haka ne ya sa na taso na zo na same ki don in gaya miki sun don muddin wai kina wannan gida to sai sun ƙona shi. Saboda haka na ce ki yi haƙuri, na zo in same ki, ki yi haƙuri don Allah ki tashi. Ni kan babu wani laifi da kika yi mun, kuma ba ki mun komai ba, kuma ban da matsala da ke. Amma mutanen anguwa kam kina da matsala da su. Dalilinsu kuwa shine kin kawo wani yaro kina tare da shi, wanda duk duniya ta shaida yaron nan riƙaƙƙen ɗan shan jini ne. To kin gani ba zan bari dalilin wannan al'amari a ƙona min gida ba.
Lawan, ba na ce kar ka zo wajena ba, ko so kake ka ɓata min shirin da nake yi?
Ba dole na zo ba, na kira ki kin ki ɗaukan wayana. Kin ce za ki dinga tura min kuɗi. Shi sa rashin kuɗin nan na bibiyo ki a inda kike, na zo inda kike.
Kash, na kusa na cimma burina, amma kana so ka rusa shi. Amma ba wanda ya ga sanda ka shigo gidan nan dai ko?
Ba wanda ya ga shigowa na.
Wai wa ma ya nuna maka inda nake ne?
Ai tun ran da kika ce za ki je ki sauke wa Shehu Hutu kayan shi, nake ta bibiyan ki. Shi kansa Shehu Hutun duk wani zirga-zirga da yake a ido na yake yi. Saboda haka ba zan taɓa bari ki nisa da ni ba.
Kana ji? Kuɗaɗe masu yawa nake so in tatsi gidan nan. Kuma ka san dai idan na tatse su, ba ni kaɗai zan ci ba, tare zan zo mu ci. Don haka kar ka sake zuwa inda nake. Don Allah ka tashi kai sauri ka fice. In dai ba so kake yi ka rusa min shiri na ba, mu yi bi babu, kar ka sake zuwa. Ka bari har sai na cimma burina sannan ni zan zo inda kake. Don Allah tashi ka tafi.
Na ji, zan fita. Amma sai kin bani wasu kuɗaɗe saboda yanzu na yi brok, sannan kuma duk lokacin da na kira ki, ki dinga ɗaukan wayana.
Na ji, zan baka don Allah, amma ka tafi. Gashi, gashi.
Wow! Dollars.
Tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan. Shehu ya zo, kashinmu ya bushe.
Ilaha illallah.
Wallahi muna cikin matsala, Lawan.
Babba ma kuwa, idan Shehu ya zo ya gama nan ni da kai, wallahi daga ni har kai harbe mu zai yi, dan ba shi da imani, wallahi mugu ne. Yawo yake yi da bindiga ko ina.
Wayyo Allah babana. Yanzu ya za mu yi Suhailat? Na mutu na lala. Ni fa ba na so in mutu yanzu fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ya za mu yi? Wayyo Allah na.
Allah kai shiru a nemo fita.
Ya zan yi shiru? Na ji maganar mutuwa. Ya zan yi shiru?
Ni da ke rai uku ne da ni.
Wayyo Allah babana. Wayyo Allah.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
A rayuwar nan na ga darasi, kai mai kyau ko kuma akasi, wata rana za ka ga darasi, darasi, darasi. Rayuwar nan na ga darasi, na ga darasi, kin ji na ga darasi. Rayuwar nan na ga darasi, na ga darasi, kun ga na ga darasi. Darasi,